Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambaya ya ce, salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce, shin malam, ya halatta in yi addu'a da Hausa a cikin sujjada? Allah ya taimaki malam. To, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Malaman musulunci sun yi maganganu dangane da halaccin yin addu'a da wani yare a cikin sallah wanda ba Larabci ba. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ga wanda ya iya Larabcin, in yayi da wani yaren ya aikata makaruhi, ba za ka ce yayi haramun ba, amma yayi abin da ba a so ba in dai ya iya Larabci. To amma idan bai iya Larabcin ba, babu ma karhancin sai ya yi addu'a da duk yaren da yake ji, ba ma sai Hausa kaɗai ba. An gane ko? Da haka yanzu ya danganta, in kana jin Larabci, ka iya Larabci, to abin da aka fi so hatta addu'ar da za ka yi a cikin sujjada a sallah, to ka yi ta da Larabci. Amma in baka iya ba fa, to sai ka yi da yaren da ka iya. Shi Allah yana jin kowane irin yare. Kuma in baka iya ba, babu karhanci, ma'ana babu wani laifi dan kayi da yaren da ba na Larabcin ba, tunda baka iya Larabcin ba ne. To amma in ka iya Larabcin ne, shine wasu malamai suke ganin to ka aikata makaruhi. Shi makaruhi ba za a ce laifi ba ne, amma dai ba haka aka so ba. In za ka samu lada 10, to kila ka samu lada 8. An gane ko? Takarda ta gaba, mai tambaya ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce malam, muna sauraron karatuttukanka a gidajen rediyo. Malam, mun gode da gudunmawar da kake ba mu ta ilimi. Malam, muna so a warware mana wannan mas'alar dan Allah. Mas'ala ta farko sai ce, shin idan mutum ya auri Kirista, to ya halatta ya kai ta coci ko ya ba ta kuɗin mota a matsayinta na matarsa? Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ya halatta ya siyo mata Bible idan akwai buƙatar hakan? Na uku kuma, ya halatta ya dinga ba ta service fee? An gane ko? Service fee ke ma'ana kuɗin da suke kaiwa coci duk ranar da za su je service duk sati. Allah ya ƙara malam lafiya, mun gode. To waɗannan abubuwan duk da ka faɗa, abin da zan tambaye ka, shin ɗa'a ga Allah ne ko saɓa masa? In saɓa wa Allah ne, to Allah ya ba mu formula ga mammiya: wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Coci da za ta je, me za ta je yi? Lada za ta je samowa ko saɓo za ta je yi? Ai a aƙidarka, a addinin da ka yadda da shi, wanda shi ya halatta maka aurenta, ya ce wannan saɓo ne. To kuma ya ce kar ka taimaka wa kowaye, ba sai matarka ba, ko iyayenka ne, akan ayyukan saɓo. Za ka ba ta kuɗi ta je kitso, wannan ɗa'a ce, gyaran jiki ne. Za ka ba ta kuɗi ta je ƙunshi, za ka ba ta kuɗi ta yi ɗinki, za ka ciyar da ita, za ka tufatar da ita, amma duk abin da zai zama saɓon Allah ba za ka yi mata ba. Kuma a wannan ƙa'ida ba sai Kirista ba, ko musulma ce. Yanzu matarka ce musulma za ta je attachment, ƙara gashi, za ka ba ta kuɗi ta yi? Matarka ce musulma tana bleaching, za ka sai mata man bleaching? Musulman ma ba sai Kirista ba. Shi musulunci da ya halatta maka ka aure ta a wancan lokacin, na faɗi dalilin, wasu ba za su fahimci dalilin ba saboda ba su samu kansu a yanayin ba. Za ka samu musulmi ne a tsakiyar arnanan Allah ya aje shi yake rayuwa, ko aiki ya kai shi, ko neman kuɗi, ko wani abu. Idan ka ce ba zai auri arniyar ba, to ƙarshe kuma zai rinka zina da su. Da yawan musulmanmu za ka samu a wasu wajaje sun aje arnan dadiro, amma ba za su iya cewa su yi aure da su ba saboda ba su san wannan hukuncin ba, ba su san ma ana iya auren arniya ba. Shi kuma musulunci abin da ya kalla, da ka yi zina da ita gwanda ka yi me? Gwanda ka aure. Shi aure halal ne, zina kuma me? Haramun ce, ba ka taɓa haɗa biyun. Kuma yanzu musulmin da yake tsakiyar gari irin na Kano, duk kalan macen da kake so za ka samu, ba zai fahimci wannan yaran ba. Amma musulmin da yake rayuwa irin a Legas, ko yake rayuwa a Port Harcourt, ko yake rayuwa a wani waje wanda samun musulmi 'yan uwansa da wahala, amma duk ga matan kuma ga sha'awa, to shi wannan an ba shi mafita. Kuma daman ka'idar Allah ba zai haramta Kuma bai buɗe ƙofa halal ba. Duk inda kaga Allah ya ce kaza haram ne, to ya buɗe kishiyarsa kuma na me? Na halal. Da Allah ya hana cin mushe, sai ya halatta cin me? Wanda aka yanka. Da ya haramta cin alade, sai ya halatta cin rago. Da ya haramta shan giya, sai ya halatta shan koko da shan fura. Allah baya rufe baki ya rufe hanci kamar yadda Bahaushe yake faɗa. Ba yadda za a yi ka shiga wani yanayi ba gaba ba baya, Allah baya haka. Allah ya san ya halicce mu da sha'awa, kuma sai ya haramta mana zina, da haka sai ya halatta mana me? Aure. Amma ya halicce mu da sha'awa ya haramta zina kuma ya haramta aure? Wannan ba zai yiwu ba, wannan ba shari'ar Allah ba ce. Da haka wannan shine abin da ya kamata mu fahimta. Da haka ita koda ta tambaye ka waɗannan abubuwa, abin da ya kamata sai ka ce mata addini na ne ya halatta aure ki, amma da ya halatta aure ki ba ca yi kuma komai in miki ba. Akwai ka'ida, ba ma ke ba, har musulma wacce muka haɗa addini ɗaya da ita, akwai abubuwan da ba zan mata ba in dai sun shafi saɓa wa Allah, sun shafi saɓa wa addinin. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, ba a biyo abin halitta in dai ya ce a saɓa wa mahalicci. Da haka matarka duk abin da yake na da'a ne ga Allah za ka yi mata. Yanzu kaga duk da tana kirista, idan za ta je gaida iyayenta dole ka kai ta, wannan gaida iyaye ne. In za a yi biki a familin su dole ka kai ta, kila ma ka bata abin gudunmawa, amma ka bata kuɗin da za ta kai coci, wannan kuma wani abu ne daban. Mu gane shi yasa bambancin cin abincin yau da gobe da cin abincin Kirsimeti. Wani sai ya ce to ai duk ɗaya ne, ba ɗaya ba ne. Abincin yau da gobe daban, abincin da aka gina shi kuma don wata aƙida da wata manufa shi kuma daban, wanda wannan aƙida ta saba wa Allah, ta saba wa ma'aiki. Amma da yawa ko daga cikin malamai akwai wanda lissafin ya ƙwace musu a nan, suna ganin yau ai da cin abincin yau da gobe da cin abincin Kirsimeti me bambanci, duk ɗaya ne. Ba ɗaya ba ne. Sai su ɗauko ayar da take bayanin halaccin cin abincin ko da yaushe sai su kafa hujja da ita a wajen cin abincin Kirsimeti. Ba ɗaya ba ne. Yanzu kamar misali ne, cin mushe a gida da cin mushe a cikin halin buƙata ɗaya ne? Duk mutumin da yake gida cikin gatansa da abinci da kuma ya ci mushe? Duk ayoyin da suka ce kar a ci mushe suna magana ne da wa? Da wanda yake cikin gida yake da abinci. Amma shan giya da cin mushe, wannan ana magana ne akan wanda ya samu kansa a halin matsatsi, bai da abincin da zai ci, in bai ci ba kuma zai mutu. To musulunci da ya mutun gwanda ya ci mushe, kuma in ka ƙi cin mushen a wannan lokacin ka mutu, sai Allah ya ma azaba. Saboda ai ba kai ka halatta wa kanka ba, shi ya halatta ma dan ya tsare ranka, dan ya fika kishin ran. Dan ba naka ba ne, aro ya baka, shi ran mallakarsa ne, kai ku aro aka baka. To da yawan mutane ba sa gane irin wannan lissafi na dalla dalla, wani lokaci sai abu ya cakuɗe musu. Auren arna maslaha ce ta jawo, kai ba ma arnan ba, har musulmar. Ko ce aka yi maka auren musulmar dole ne? Ai ba dole ba ne, maslaha ce. Yanzu mutumin da ya ce shi ba zai aure ba, zai zauna kuma ba zai zina ba, sai ka ce yayi laifi? Bai laifi ba, ba inda Allah ya ce dole sai an yi aure. In kana da buƙata zaka iya riƙe mace, zaka iya kula da haƙoƙinta, shine aka ce kai aure. Amma wani lokaci ko kana da sha'awar, in baka da hali, Allah ya ce kar ka yi. Wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Duk wanda bai da abin da zai riƙe ɗawainiyar aure, Allah ya ce kame har Allah ya hore masa. Manzo Allah ya yi manista da aminkumul ba'a falyatazawwaj, wanda yake da hali to yayi aure, amma baka da halin fa, wai ce kai? Wani kuma shi gaba ɗaya gashi nan namiji ne amma ba mazantakar, baya da sha'awa. To matar kawai kwalliya ake da ita, dan me zai yi aure? In dai zai tsare kansa, aure ba dole ne a kansa ba. To amma akwai yanayin da mutum zai samu kansa dolen dole ne yana buƙatar aure, kuma wacce ya kamata ya aura ɗin musulma, 'yan musulmi, ba da halin aurenta, kuma ita sha'awar ba jiransa take ba. To shikenan sai ka ce a'a, dole ya ta asusu sai ya taso daga Fatakwal ya taho Kano ya zo ya aure. Ba zai iya wannan ba. In an ce sai ya ta wannan asusun, ba zai iya ba, ba da halin wannan. To idan ya samu wata matar da zai iya aura ko ba musulma ba, kuma ya kiyaye ka'idojin da musulunci ya halatta na auren, kada ta ɗauke shi zuwa ga saɓon Allah, ya je ya aurensa. Da haka dai addinin musulunci ya halatta a auri matan da ba musulmai ba, kuma ya kafa sharuɗa da ka'idoji, su ma dole a san su a kiyaye. To amma cewa ya halatta ka aure ta ba yana nufin kuma komai za ka biye mata ba.
Kuma ba wai sai ita ba, har ma musulmar ba komai za a biye mata ba. Duk abin da yake saban Allah ne ba za ka biye wani kai ba, domin in ka biye masa kai to baka da hujja a wajen Allah. Magana cewa wani zai ce to in haka ne yaya ba zai ba ta yancin addini ba? Ai ba zai hana ta yancin addini ba, ya zai ba ta damar ta je coci dan ta je ta addininta. To amma ya kai ta ne matsala, musulunci bai yadda ya kai ta ba. Ya ba ta kuɗi ne matsala, musulunci bai yadda ya ba ta kuɗi dan ta je ta wannan ba. Ko a wajen auren ai akwai arnan da in za a aure su sadakin giya ne. Musulunci da ya halatta maka ka aure ta bai ce kuma ka sai giya sadaki ba. Kai dai ka yi wani abin amma banda saɓawa Allah. Ina fata an gane. Ba za ka je ka kai sadaki na giya ba, domin da wanda ya ba da sadakin giya da wanda ya sha giya duk ɗaya ne. Dan kai ma ka bayar ne dan a yi me? Dan a sha. Da haka lokacin da suka yi maka bil suka ce to tunda kana son auren yanmu daga cikin sadaki za ka ba da giya, za a yanka alade, za a yi kaza, sai ka ce a'a, addini na ya yadda in auri yanku, amma bai yadda in yi kaza in yi kaza in yi kaza ba. In kun yadda to shikenan, zan mata tufafi, zan mata lefe, zan ba da kuɗin na gani ina so. Duk da giyar ƙila wata za ka samu ba tafi 5,000 ba, amma musulunci ya yadda ka ba su 50,000, amma kar ka ba da giyar 5,000, ka ba da kuɗi 50,000. Kaga dai 50,000, 5,000 nawa ce a cikinta? 10. Amma wannan shi Allah bai haramta ba ko nawa ne, amma wancan ko na kyauta ne Allah ya haramta. Giyar ko kyauta za a baka ka miƙa musu da sunan sadaki, in kai haka haramci, ka aikata haramci, bai halatta ba. Da haka mu gane wannan. Addinin musulunci ba abin da ya bar mu cikin duhu a gaba da shi, komai ya mana shi warware dalla dalla. An gane ko? Alhalalu bayyin wal haramu bayyin. Halal a bayyane take da bayananta, haram ma a bayyane take da bayananta. Da haka babu wani abu mai rikitarwa a ciki. Ba wanda zai ce ai ka hana ta addininta, baka hana ta addininta ba. Fito ka gaya mata ranar Idi in ta ce maka za ta je, ranar Lahadi da Asabar in ta ce za ta je coci, ka ce a dawo lafiya, shikenan. Kamar matarka ce musulma da ka aura, ka san tana yawo tana shiga gidan makota tana ƙarin unguwa, to amma sai ta ce zan je masallaci, ka isa ka ce ba za ta ba? Ko za ta yi ƙarin unguwan nan dole ka ba ta ‘yancin addini, kar ka hana ta zuwa masallaci. Ko da daga masallacin za ta ƙara wani unguwa, sai dai ka ɗau wani matakin, amma ka hana ta masallaci laifi ne. Duk da fa yin sallar ta a gida ta fi lada, amma manzo Allah ya ce a hir kada matan ku su ce za su je masallaci ku hana su. Sayyidina Umar yana da wata mata mai ƙarin unguwa, ya nemi ta kulle mai tsanani. To ita kuma sai ta gano tunda annabi ya ce kar a hana mata zuwa masallaci, ba ta tashi neman izini sai an yi kiran sallah. Da an kira sallah sai ta ce to mai gida sai muna dawo. Yana ji yana gani wallahi bai isa ya hana ta ba. Sai ta ɗau hijabinta daga masallaci ta ƙara unguwoyinta sannan ta dawo. Kuma an jima ma in an sake kiran sallah za ta ce na fita. Yana cewa ba za ta ba, za ta kai shi ƙara wajen annabi, dan annabi ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, kar ku hana mata zuwa masallaci. Shi yasa shi sayyidina Abdullahi dan Umar, dan Sayyidina Umar wanda babansa ya gamu da wannan matsalar, wata rana yana karantar da hadisin ɗansa Bilalu ya ce kai zamani ya lalace, yanzu za mu bar matanmu suna fita masallaci duk sallah biyar? Babansa Abdullahi dan Umar ya kalle shi ya ce kai ina ce maka annabi ya ce kana cewa zamani ya lalace, baka san saba wa annabin shi ya lalata muku zamanin ba? Malamai masu ruwaya suka ce ya zage shi zagi ciki da bai. Ku gane zagi daban ashar daban. Annabawa suna zagi ba sa ashar, magabata suna zagi ba sa ashar. Bambancin zagi da ashar shine zagi duk wata bakar magana sunanta zagi. Lusari shashasha zagi ce, amma dan abu kaza kaza ashar ce. To wannan mutanen kirki ba sa yi. Da yawa a nan ma mutane ba su gane ba. Idan an ce sahabbai suna ashar ko annabi suna zagi ko annabi yayi zagi, su wani sai ya ɗauka ashariya aka ce. Ashar daban zagi daban. Idan ka ce dolo zagin sa kai, wawa zagin sa kai, amma dan abu kaza kaza ashariya kai masa. To da haka a ruwayar hadisi aka ce Abdullahi dan Umar fasabbahu sabban sayyi'an, yayi masa munanan zagin da bai taɓa masa irinsu ba. Dolo, shashasha, sauna, mahaukaci, kaza kaza, duk waɗannan kalmomin ya gaya masa. Ya ce baka san cewa saba wa annabi shi yake lalata zamani ba? To da haka ya kamata mu fahimci wannan. Yancin addini zaka bata, amma duk abin da yake saban Allah ne ba za ka taimaka mata a kansa ba, ba kuma sai ita ba, ko ma waye haka ne, ko ma waye ba za ka taimaka masa wajen saban Allah ba.
Kuma dan baka yi masa wannan ba, ba za a ce ka tauye masa haƙƙi ba. Dan baka yi masa wannan ba, ba za a ce baka bashi yanci ba. Ina fata an fahimci wannan. Ba wani wanda zai ce Annabi Ibrahim ba ɗa ne na gari mai biyayya ba, amma Ibrahim bai taɓa wa babansa biyayya a wajen bautar gumaka ba, kuma ba yadda babansa bai sa shi bautar gunki, amma ya ƙi. Amma ba wani wanda zai fito ya ce Annabi Ibrahim bai da ladabi, bai da biyayya, babansa ya ce shi ya kaza ya ƙi. Bal ma Allah ya ba masa yayi. Babansa da kansa ya ce aragibun anta an alihati ya Ibrahim, ashe Ibrahim kiyayya kake da iyayen gijina? La in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. In baka daina gaba da su da kiyayya da su ba, wallahi sai na jefe ka kuma sai na kashe ka da jifa, ka fita ka bar min gidana. Amma ya ce salamun alaika sa astaghfiru laka rabbi. Kuma duk da haka bai fasa ba, ya shiga gidan gumakan ya sassara su, faja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Duk da babansa fa ya fasa waccan tsawar, to saboda tsawa ce wacce sawun giwa ya take na raƙumi. Baba yana magana ne, Allah yana magana, tawa za a bi? Ai sawun giwa ya take na raƙumi. Da haka matarka tana da haƙoƙi a kanka, amma ba ta da haƙƙin da za ta sa ka ka saɓa wa Allah. Ba ta da haƙƙin da za ta sa ka saɓa wa Allah dan ka biya mata buƙata. Wannan babu wannan. Amma inda a ce wani abu za ta je na al'ada, wani abu za ta je na yau da gobe, kana iya mata. Yanzu za ka iya saiwa Kirista abinci ya ci, lada ne mai yawa. Za ka iya bashi tufafi ya sa, lada ne mai yawa. Amma ba za ka bashi taimakon Kirsimeti ba. Wani attajiri ya kira ni, ya ce akwai wani babban mai kuɗi Kirista ne, abokin harkarsu ne, a Turai ma yake da zama. Ya ce malam, to in ya zo duk lokacin Kirsimeti yake dawowa gida, in ya zo zai sai mana manya-manyan raguna, duk ya rarraba mana abokan harkarsa da manyan kuɗi. Ya ce to sai na ji wa'azuzzukan ku ba a karɓar irin waɗannan. Ya ce to sai na gaya masa mu ba ma karɓar wannan. To da ya gane sai ya zo kan watan Kirsimeti, ba a Disamba ake Kirsimeti ba, sai ya zo a Nuwamba, duk sai ya rarraba. Sai na ce to ai duk riga malam masallaci ne, shimfiɗa ce. In dai da wannan niyyar ce duk ɗaya ne. Kamar ragon Kirsimeti ne a ce ai malam ne ya yanka, dan malam ya yanka sunansa ba ragon Kirsimeti ba? Ai matsalar ba a yankan ba ne, a niyyar ce. Ko malam ne ya yanka da niyyar tsubbu ko da niyyar bokanci ko da niyyar kaza, niyyar ta ɓata aikin. Domin innamal a'malu binniyat, binniyat. Yanzu da ragon da aka yanka da sunan Kirsimeti da wanda aka yanka da sunan sallah, babbar sallah, kana iya bambance sa ido? Me yake bambanta su? Niyya ce take bambanta su. Ba za ka ji ɗanɗanon ya canja ba. To wannan ɗanɗanon ragon sallah ne, wancan ɗanɗanon na gizo, ba ka ji. Ƙila in na Kirsimetin ma ya fi shan magi sai ya fi zaƙi. To amma duk da haka haramun ne cinsa, saboda niyyar ta ɓata. Al'umuru bi maqasidiha. Duk wani al'amari manufar da aka yi shi dan shi, da shi ake hukunta shi. Yanzu motar giya da liman ya jata da John ya jata sunanta me? Motar giya. Yanzu dan an cika motar giya kawai liman ya hauta da rawani sai a ce ta zama ruwa? Tana nan a sunanta motar giya dan ko liman ya hauta. Haka ya kamata mu fahimci wannan. Aure halal ne da Ahlul kitabi da ma wanda ba su ba na sauran musulmai. Amma saba wa Allah ga Ahlul kitabi da ma wanda ba su ba, da auratayya ko ba da auratayya ba, wannan haramun ne. Da haka kamar yadda na faɗa, za ka yi mata dukkan abin da ya halatta miji ya wa mata. Za ka sai mata kaya don ta sa, za ka ba ta abinci don ta ci, za ka kula da lafiyarta, za ka yi mata komai da komai. Amma saɓanin wannan, duk wani abu da ya shafi addininta wanda Allah ya haramta, to kakkai mata shi, haramun ne. Ba za ka kai ta coci ba, ba za ka ba ta kuɗin kaiwa coci ba, an gane ko? Ba za ka sai mata Bible ba, kamar yadda cikin tambayar har da magana sai mata Bible. Ba za ka sai mata Bible ba. Wannan duk da kuɗinta in ta yi kuma ba za ka hana ta ba. Inda matsalar take shine a gidanka dole kana ji kana gani za ta yi addu'o'inta, kuma addu'o'inta a ciki akwai shirka. To nan kuma ba za ka ce dan me ba, ba za ta yi, a ba za, dole ka bar ta ta yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallacinsa, kiristoci suka zo fada fada da fasto fasto daga Najrana suka zo wajen annabi, kuma lokacin addu'o'insu yayi, lokacin sallar su ta yi, a masallacin Annabi suka tashi suka yi sabis, kuma annabi bai hana su ba, ya ce ku ƙyale su. Domin duk wanda ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Tunda annabi ya gayyato su, qul ya ahlal kitabi ta'alau, to tunda suka zo ka dole ka ba su su yi abin da za su yi.
Dole ka bar su su yi addinin su in lokacin sa yayi. Ba zai yi ka gayyato Kirista ya zo gidanka kuma ka ce ba zai shigo da Bible ba. Ba zai yi ka gayyato Kirista kuma ka ce ba zai yi addu'a irin tasa ba kuma a gidanka. In ba ka son ka ji irin wannan, to kar ka gayyato shi. Ina jin waɗansu ba su manta ba wanda suka san masallacinmu yana tsoho can. Wani fasto ya taɓa kawo min ziyara daga Jos. A saman nan ya rinka kwana a masallaci. Wasu sun fara tsaye gungumi, to ai an ga wannan baya sallah, aika fasto ne ma babba. Ko sati 2 ba a ya sake ziyarta ta a can Premier ya sauka, Premier Hotel. Bai zo gidana ba sai da asuba mun sauka da mun idar da sallah, ina fita gida na ga waya kirin kirin. Yace ai mun zo ma fastoci ne da yawa, muna nan a hotel din da ka taba sauke mu. Dan ƙarshe da na ga zaman nasu a nan ya takura, sai na kai su hotel din Premier suka zauna. Kai haka wannan ba sabon abu ba ne, sai dai in baka karanta addini ba. Fasto zai iya zuwa masallaci su gana da liman, kuma in lokacin addu'o'insa sun yi addu'o'insa, kana kallon sa baka da abin da za ka yi masa, ka ƙyale shi. Kai ma in ta kama ka je coci lokacin sallah yayi, sai su bakka ka shimfiɗa da duma ka kai sallah. A lokacin da ake corona, ina jin ko a Italy ne ko a ina ne, wasu kiristoci sun gayyaci musulmi a cocin su suke sallar juma'a. Duk wanda ya bi lokacin da ake wannan abin lockdown din na duniya, zai ga a wasu ƙasashe haka musulmi su je coci su yi sallar juma'a a ba su dama, haka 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 da sauransu. To irin wannan ba laifi ba ne ba, amma in ba wata larura ba ce, to kuma babu wani abu da zai kai hanyar jirgi daban ta mota daban. Allah madaukin sarki ya sa mu dace, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.